Batun da za mu yi duba a kai yau na tsanaki shine dangane da wato ayyuka na 'yan majalisu da muke zaɓa mu tura su su wakilce mu, walau a mataki na jiha ko mataki na tarayya ko mataki na majalisar dattawa. Mafi akasari zaka ga cewar kawai ɗan majalisa in ya fito yana ta fafutuka, yana yaƙin neman zaɓe, yana neman magoya baya. Kawai mu kuma idan kamar yadda ake cewa kaji ne sai da tsaba aka ɗan yi mana yayyafi, shikenan kawai sai mu tafi mu je mu ba tare da tantancewa shin ya san ma aikin da zai je ya yi mana a majalisa. Domin da yawa sai ka ji ana 'yan mazaɓinsa suna cewa suna ciki ɗan majalisarsu ya je yana zama yana ɗumama kujera, baya ba da wata gudunmawa. To bai san ayyukan nasa ba, ya za a yi ba da gudunmawa? Ko kuma da kuka zaɓe shi kuka ɗora shi, ba ku gaya masa cewar to za mu zaɓe ka, amma ga buƙatunmu da in ka je majalisa za ka yi ƙoƙari ka yunƙuri ka kare mana. To mutane ba a san da haka ba. Don haka muka ga cewar ya kamata mai duba na tsanaki akan wannan batu, ayyuka na 'yan majalisun nan gabaki ɗaya guda uku. Shin menene ayyukansu suna yi in suka je majalisar? Duka insha Allahu a wannan zama da za mu yi a wannan majalisi mai tarin albarka za mu ji daga bakin wato ɗan gwagwarmaya da kuma gogagge shahararre mashahurin ɗan jaridan nan mai bincike, Malam Muhammad Abu. Malam Zaidu, bari in fara da kai a matsayinka na shugaba ɗan gwagwarmaya wanda kake da masaniya akan harkoki na mu'amala ta al'umma, mu'amala ta siyasa, mu'amala ta wato hakkin ɗan adam da dai faɗi abun da yawa a cikin wannan kai naka da kake tafa da su. Saboda haka shin menene ake nufi ne da ayyukan 'yan majalisa?
To, jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda aka gabatar da ni, Zaidu Ayuba Alhaji, kuma jagoran majalisar tuntuɓa ta matasan Arewa. A matsayinmu na matasa kuma majalisar da take duba da lamarin da ya shafi al'umman nan tamu, wannan ba ƙaramin maudu'i ba ne, kuma abu ne wanda asalinsa kundin tsarin mulkin Najeriya shi ya haifar da shi. A kundin tsarin mulki, sashi na 90 na wannan kundin tsari ya ware bayanai waɗanda suke bayani akan establishment, wato ƙirƙirar 'yan majalisu a matakin jiha. A yadda shi kundin tsarin mulkin ya bayanin cewa duk jiha a Najeriya za ta samu ko za ta samar da 'yan majalisa kar su gaza 24, sannan kuma kar su fi 40. Wannan shi yasa jihohi kamar jihar Kano za ki ga duk da tana da ƙananan hukumomi 44, to za ki samu 'yan majalisar ta na jiha 40 ne. Dole sai dai a haɗa ƙananan hukumomi biyu, wasu waɗanda ko uku, a ba su ɗan majalisa ɗaya. Sannan shi kuma kundin tsarin mulki ya ƙara bayani a section na 47 ta yadda ya bayanin establishment shi kuma na National Assembly. Bacin matakin jiha, to a tarayya ta Najeriya kuma ana da buƙatar a samar da wato National Assembly, wanda su kuma wannan National Assembly gida biyu ne, su ake cewa bicameral legislature. Su kuma a jiha sai kundin tsarin mulki ya ce unicameral, wato ƙwaya ɗaya ne. Kamar jihar Kano majalisar ta ƙwaya ɗaya ce, amma Najeriya zai zama tana da majalisu guda biyu, da majalisar wakilai da kuma majalisar dattawa. Wannan gabaki ɗan kika haɗe su gida uku, za ki samu aikin su iri ɗaya ne, kamar yadda Malam Awal Ismail ya bayani. Wato babban aikin su waje uku ne. Na farko, lawmaking, wato ƙirƙirar doka. Tunda duk inda aka samar da al'umma, to za ki samu ba za a iya rayuwa haka ba ta ci barkatai, dole sai an samar, yau sai an samar da dokoki, a yi kaza, kar a yi kaza, a bar kaza, yin kaza daidai ne, yin kaza laifi ne. Wannan shine aikin majalisa a matakin jiha ko kuma a matakin tarayyar Najeriya ta wakilai ko ta sanatoci. Abu na biyu aikinsa shine budgetary allocation. Duk yadda aka samar da al'umma, to al'umma suna da bukatu. Bukatun nan harkar tsaro ne, harkar lafiya ne, ilimi ne, samar da infrastructure kamar tituna,
ababen more rayuwa baki.
Motsa jin daɗin rayuwa da sauransu. To dole executive za su dinga kawo abin nan buƙata, proposal. Su kuma 'yan majalisu aikinsu su kalli abin da aka kawo, su kalli bukatun al'umma, tunda ai dama sunansu wakilai mutane suke yawwa na al'umma.
Sai su ga menene ya yi daidai da abin da ya kamata a sa. Misali, kina da buƙatar ilimin al'ummarki miliyan 500. To suka ga al'ummar nan tana da buƙatar miliyan 800, za su iya ƙara miki. Ko kuma su ga cewa miliyan 500 ɗin nan bai yi daidai da abin da al'umma suke buƙata ba, 200 ma ta isa, za suna da power da wannan kundin tsarin mulkin ya ba su.
Duba.
Sai abu na uku, oversight, wanda yana ɗaya daga cikin abin da muka rasa a Najeriya. Duk duniya, duk inda ake operating wannan tsari na demokaradiyya, to za ki samu waɗannan da ake kira wakilai, ana nufin kamar ni da ke da Malam Ismail da sauran al'umma, su ne a wannan majalisar. Mu suke wakilta, muradinmu za su kare, kalaman da suke cikin zukatanmu shi za su yi amfani da shi su yi abin nan. Duk lokacin da in a jiha ne, gwamnan wannan jiha ya yi wani abu ba daidai ba, su za su taka masa birki. Duk lokacin da wani mutumin da aka nada kamar appointee kenan, kwamishina ko wani director general ko wani MD ko wani executive director ya yi wani abin da ya yi bai daidai da tsarin mulki ba, za su taka masa birki ko su ba da order ma a kama shi.
Wani minista
Wannan a dunkule shine asalin aikin da ya kamata a ce 'yan majalisar jiha, 'yan majalisa na wakilai a tarayya da kuma 'yan majalisar dattijai ukun nan su dinga yi domin al'umma ta samu abin da take nema. Saboda ana da tunanin cewa duk wanda kika gan shi a matsayin dan majalisa, to al'umma ne suka zaɓe shi saboda suna da yaƙinin daga cikinsu ya fito, yana da tunaninsu a ran shi, sannan duk inda ya shiga ya dawo, muradinsu zai kare da mutuncinsu da martabarsu.
Haka ne. To, bari ina dawowa gare ka, bari in je a gurin Malam Awal, musamman ma yadda ka fito da waɗannan.
Abin da ɗan Najeriya yake iya gani a ƙasa shine waɗannan abubuwa da suke yi, akwai wurin da za ki ga an haska a talabijin kamar suna yi, amma inda suna a aikace, a baki suna yi. Muna ganin shugaban ƙasa yana kai kasafin kuɗi majalisa, kuma idan zai sai ki an ce joint assembly za a yi, wato za a haɗu majalisar dattawa da ta wakilai lokaci guda, shugaban ƙasa ya gabatar da kasafin kuɗin, ya ce yau mun ware kaso kaza wa ilimi.
tarayya da 'yan
Alal misali, ya ce ya ware kaso 40 da ko 22 ga ilimi, kaso 30 ga harkar tsaro, kaso 35 ga harkar ci gaban ƙasa da walwala. Kin ga saura ɗan kaso kaɗan, ya ce kila wannan gudanar da gwamnati.
Haka ne.
To, za ki ga shugaban majalisa zai karɓa, ya yi jawabinsa, ya ce mun karɓa kuma za mu yi aikinmu. Na dattawa ya wannan jawabin, na wakilai shi ma ya wannan jawabin. To, kin ga a nan an cika ka'ida da buƙatar kundin tsarin mulkin Najeriya na cewa ya kamata a fara zaunawa da wannan 'yan majalisa su fara ganin abin da za a yi da kuɗin ƙasarsu. Wadda in aka zo akwai kwamitoci daban-daban, wadda duk wani ɗan majalisa kuma yana cikin kwamiti. Aƙalla ko akwai ɗan majalisa ɗaya zaki samu yana kwamiti bakwai. Akwai shugabannin kwamiti, akwai sakatarorin kwamiti da duk wani irin tsari na shugabanci. Misali, sai a ce to yanzu ga kwamitin tsaro, ina ne aka fi samun matsalar tsaro? Arewacin Najeriya. Arewa ta ina? Arewa maso yammacin Najeriya. To, an ɗauko ɗan majalisa daga Kebbi, in ya cancanta sai a sa shugaban kwamitin tsaro a majalisar tarayya na kasafin kuɗi da za a yi. To, kin ga aiki ya gangaro ko? Shugaban ƙasa da kuma ofishin kasafin kuɗi, tattara haraji da kasafa su, su ma sun yi aikinsu ko? Aiki ya zo ya gangaro har kan ɗan majalisa mai wakiltar al'umma. A nan kin ga me ake sa rai? A yi abin da ya kamata. To, daga nan ne ake samun damuwa. Ko dai a shi shugaban kwamiti ya ce to ga waɗannan kuɗaɗen, su ma ba kuɗin za su gani ido da ido ba fa, tunda kuɗi ne na tsaro.
Duk rubutu.
Suwa za a turawa? Za a turawa hukumomin tsaro ne. To, su ma hukumomin tsaron ba kuɗin za su gani ido da ido ba, sai sun yi bajet ɗinsu. To, bana za a tura muku naira misali miliyan 10 ku 'yan sanda. To, tunda za a turo miliyan 10, hukumar 'yan sanda ga abin da za mu yi, sai su zo majalisa su ma su gabatar da kasafin kuɗinsu wasuwa wa 'yan majalisa. To, kin ga aikin gaba ɗaya kan suwa ake dawowa? Kan 'yan majalisa.
Haka ne.
To, tambaya a nan ita ce, shin bayan kowa ya zo ya gama yin kasafin kuɗinsa kamar yadda muke gani a talabijin, bayan an kashe kyamara an tashi daga wurin, ana komawa a sake wani zama ko ba a sake wani zama? Wannan zargi ne mai ƙarfi Cewa ana komawa a sake zama a warware wannan abin da aka gabatar na cewa za a yi a gaban talabijin, a yi wa 'yan jarida fashin baki. Kin san duk lokacin da aka yi zama irin wannan, a 'yan jarida suna ɗauka lokacin da ake zaman, sannan an kammala, shugaban kwamiti ko sakatarensa zai fito ya wa 'yan jarida ƙarin bayani.
Haka yake.
To bayan an yi wa 'yan jarida wannan, abin da ake komawa a yi, abin da yake aikace a Najeriya shine ba a yin abubuwan da aka ce za a yi. Inda ana cewa, inda ana yin abubuwan da aka yi alkawari ko kuma aka saka a cikin kasafin kuɗi na cewa za a yi, to da abubuwan da suke faruwa a Najeriya da ba su faru ba.
Wasu ba su faru ba.
Ai ba ma wasu ba. Da kaso mai tsoka, in kin banni na miki ta mahaukaci, kaso 99.9, shi ma ɗayan ɗigon ganin shi ne ba a yi ba.
A'a, a ce ma
Ina tabbatar miki da abubuwan da suke faruwa ba za su faru ba.
Haka ne.
To sai ya zama cewa 'yan majalisan yau sun zama menene abin da shugaban ƙasa yake so ya yi, 100% za su ci sun goya masa baya. Dan suna goya masa baya, shi ma fa ba zai goya masa baya ba ne. Ana wani abu da Bahaushe yake cewa cuɗe ni cuɗe ka. A lokacin da shugaban ƙasa ya yi ƙudandunansa, a'a so yake ya daɗa wa yankinsa, a'a so yake ya baiwa waɗansu mutane kwangila su abin da suka ga dama, ko sun yi aiki ko ba su yi aiki ba, am dai ba su kwangila, a ciri kuɗi a ba su, ko ya ake so a yi. To shi kuma in ya kawo ya ce to za mu yi manyan tituna. Kusan abin da yake faruwa a Najeriya yanzu kenan a yankin daga Legas zuwa Kalaba, daga Legas zuwa Osun, daga Ondo zuwa Osun. To dama 'yan majalisar sun zama 'yan anshin shata, da haka sai su ce ai kawai wannan kwamiti na ayyukan hanya, sai ya ce mun amince shugaban ƙasa yi, mun amince shugaban ƙasa, mun amince shugaban ƙasa yi. Kuma wannan kwamitin ba wai 'yan majalisar iya 'yan kudu maso yammacin Najeriya ba ne, har da 'yan arewa a ciki. So da haka idan za ka ɗaga hannu ka nuna wa shugaban ƙasa yatsa, ka ce ai shugaban ƙasa an yi kaza, an yi kaza da ba a yi daidai ba, ko kuma shugaban ƙasa ya fi fifita yankin kudu maso yammacin Najeriya, kai ne baka san kanka ba, kai mai wannan maganar. Saboda ɗan majalisan ka shi ya kamata ka tambaya me ya faru da aka kawo wannan kasafin majalisa aka bari ya wuce har aka kai majalisar zartarwa, wato Federal Executive Council kenan. Tunda ai sai majalisa ta amince da abu kafin a kai wa majalisar zartarwa, wato Federal Executive Council, su kuma kafin su aiwatar. To ya aka yi abubuwa suka wuwuce 'yan majalisunmu, ya zama cewa yau an wayi gari ba ma kuturin bawa ba, aikin sanin theory nan na kuturin bawa, to ba ma kuturin bawa ba, yau bawan ma babu, balantana kuturin bawan. Me yake faruwa 'yan majalisar mu muka bige da a jihar Kano? Na ga hotuna na inda ɗan majalisa yake raba wa mutane tallafi na kurar ruwa. Ayuba Zaidu Ayuba Alhaji ya yi bayani na ayyukan 'yan majalisa, ban ji ya ce tallafi ba, ban ji ya ce kai mutane aikin hajji ba, ban ji ya ce baiwa mutane ragon suna ba, ban ji ya ce baiwa mutane sadaki wani zai ƙara aure ba, ban ji ya yi magana cewa ɗan majalisa ya je ɗaurin auren wani ko kuma ya je ya taya wani murna don an masa matarsa ta aihu ba.
Ai shi yasa da ya bayani na ce to ai shika-shikan ayyukansu guda uku.
To yanzu a ciki
waɗannan suna daga cikin supplementary kamar yadda ake
To, kamar yadda ake mana supplementary budget. To waɗannan kila waɗansu ayyuka ne suka ɗauko, amma su waye suka bari ake musu haka? Su ne waɗanda ya kamata a yi wa aikin. Yau hajiya, idan da kashe-kashen da ake yi a arewacin Najeriya ya dame mu 'yan arewa, da an bari. Ina tabbatar miki da a ce jinin da ake zubarwa ya dame mu, da mu 'yan jarida, da masu kuɗinmu, da malamanmu, da duk wanda kike tunani, da duk addinin da kake, amma mutum kullum sama yake duba wa sama dakuwa, wannan ne addininsa. Inda abin ya dame mu, wallahi da an daina.
Haka ne.
Saboda me? Ai 'yan majalisa suna da ikon da za su shaƙewa duk wani wanda aka baiwa aiki wuya, cewa an baka aiki kaza a wuri kaza baka yi ba, saboda ka zo ka yi mana bayani. Me yasa duk yadda ake 'yan birin birin a ƙasar nan, idan aka kira mutum ya zo gaban majalisa sai ki ga wasu suna suma? Akwai shugaban hukumar NDDC wanda a kwanakin baya can ya zo gaban majalisa ya sume, lokacin ana COVID, ana magana corona corona, kowa ya rufe baki da canhu, saboda su kansu 'yan majalisan a ruɗe suke. Mutum ya ce ya suma, wai kuka cire, wani ya cire canhun shi je wai yana hura mai iska. A Najeriya mun ga wannan abin ya faru. Mutum nawa ne lafiyar su kalau Daga an gayyace su majalisa sai kiga an ce ba su da lafiya, sai a tura mutum a keken guragu, ko kuma EFCC ta gayyaci mutum, kaga an tura mutum a keken guragu. Duk wannan, hajiya, ayyuka ne na 'yan majalisa da ake barin jaki a koma buga dukan taiki, wadda idan ba mu tsaya da kafan mu ba.
Zan datse ka ana.
To.
A'a, ilandin tukuna.
To yawa, idan ba mu daura ɗamara ba, mun tambayi 'yan majalisar mu a zahiri menene gaskiyar abin da yake faruwa, kuma ku a matsayinku na wakilanmu ga abin da ya kamata a ce kuna yi ba shi kuke yi ba. Kun zo kun bige da rabon kayan aikin shushana, kun bige da rabon kayan kuran tura ruwa, kun bige da batun cewa za ku yi matan anguwa aure, kun bige da magana cewa in a tara muku mutane ka ba su naira 2,000. Wannan ba shine aikin ɗan majalisa ba. Duk wanda ya ƙi yi, me yasa al'umma ba za su haɗu su ce to yau ba za mu mai da kai ba, kai ko kana majalisar za mu dawo da kai mu tura wanda zai mana aiki?
Haka ne. To Malam Zaidu, a matsayinka na ɗan gwagwarmaya, ka ji dai irin bayanan da shi Malam Awul ya yi, wanda kuma gaskiya a cikin bayanan nasa abin da na fuskanta, musamman ma daga wannan na ƙarshe, cewar da akwai kalmar nan, a yi min afuwa, misplacement of priority. Yauwa, da wato su 'yan majalisun mu suke yi shine inda suke bagewa, sun bar jaki sun zo suna dukan taiki. Ga zahirin abin da ya kamata su yi na su riƙa bibiyar ayyuka, su kuma amma su yi maimakon su yi wannan sun bige da ba da kuɗin goron aure da kuɗin ragon suna da kuɗin waye kaza kaza, wanda a ainihin zahiri a cikin shika-shikai na aikin majalisa wannan ba shine ba. Wannan ma iya ɗaukansa a matsayin kyautatawa, saboda mutum ya zo ya maka wahala ya gumi, don ka kyautata masa ta wani ɓangaren, ba ma sai an ce ya zo da buƙatar ka taimaka masa wannan za ka yi ba. To amma me yasa ba sa bibiyar su waɗanda talakawa? Ni ina ɗora mana laifi saboda mu ake mulka, kuma mu ne idanunsu. Ba ma zuwa mu kalubalance su da cewar abin da ya kamata su yi mana ba shi suke yi mana ba, na saman mana ayyuka, maybe watakila ayyukan da za su kula da inganta lafiya, asibitoci ko da a cikin unguwa ne idan tana da yawa, kafin a ce mutum ya fita ya tafi babban asibiti, ya je dan ƙaramin asibiti da ke cikin karamar hukumar su ko da ke cikin unguwarsu don a taimaka, da kuma irin dan community service ɗin nan da ake cewa a yi, da harkar ilimi, a dan gina yar makaranta ko yaya take ta community wanda za su riƙa dan kula da ita, inda za su samu kuma malamai daga ɓangaren gwamnati da waɗannan su. Dan me yasa su wato al'umma ba za su jawo hankali ba? Ai su ya kamata ku riƙa mu'amala da su, ku jawo hankalinsu, ku da kuke cikin su, musamman ma a matsayin ku na jagorori na shugabanni.
To, wato ajiya, lamari na 'yan Najeriya, yanzu ba Najeriya muke magana ba, 'yan Najeriya, sai dai Allah da ya halicce mu.
To Allah ya yi mana mai kyau.
Kamar yadda Ismail ya bayani shine Ya haƙuri, da kamar da Awwal ya bayani shine wa idan kika kalla abinda kundin tsarin mulki zo da shi daban, abinda ya kamata dan adam ko da abin nan bai ko da bai san me ya kamata yi ba ya kamata ya kwatanta daban, abinda kuma muke yi mu a Najeriya daban.
Awwal dai, awwal dai.
Kin ga duk bayanan da na yi da kuma bayanin da ya in kika haɗa su za ki ga tafiya muke yi a bigire.
Dan Juma ne da ɗan
da ɗan Jummai. Babban abin takaici shine muna da 'yan majalisu 360 a Najeriya, kuma cikin 360 ɗin nan kusan 200 da ina ga goma sha wani abu ne daga arewa suka zo. Muna da sanatoci 109, ajiya.
Yawa.
A cikin 109 nan kusan 70 da wani abu daga arewa suke.
Suke.
To amma babu inda ake wa al'umma cin kashi, babu inda aka rena al'umma ake wulaƙanta su kamar wannan yanki, kamar yadda ya bayani. Duk duniya ki gaya min inda zaki je ki ga ba dan majalisa ba ko dan kasuwa ya ɗauki kurar ruwa ya ba wa mutum da sunan empowerment, abinda inda kai za a ce ka tura shi na rabin kilomita, ko a ce za a baka miliyan 1 ka tura shi na kilomita 2, ko ka tura shi for the whole day a baka miliyan 100, ba za ka iya ba.
Ya, mu muka wulaƙanta kanmu. Slap on the face.
Ka ɗauka ka ba ɗan wani ko mahaifin wani ko ƙanin wani da sunan kayi empowering ɗinsa, hajiya.
Ya wahala.
Sannan a wannan al'umman ne aka ta hasko 'yan majalisu suna siyan ledan fiya wata, ba fa mashin ɗin buga fiya wata ba, ko suna ruwa leda goma goma suna raba wa mata da sunan empowerment.
Ruwan bugagge.
A wannan al'umman ne aka samu wasu suna raba wulbaro, hajiya.
A je a yi da kokar a nemi ilimi.
To, kamar yadda kika yi bayani, laifin ya aka ce idan bera da sata, ma da Ai matsalar gaba ɗaya Daga al'ummar da suka aika waɗancan mutanen ta soma.
daddawa na nawa wari. Alhamdulillah.
Wannan al'umma ce za ki samu mun aika 'yan majalisu, amma ba ma mu san suwa 'yan majalisu ba. Ba mu san a matsayinsu na wakilan muka tura su, domin kamar ni ne a zaune comfortably a cikin majalisa idan na tura mutum, kuma na tabbatar da idan ya gaza kare muradina, akwai abin da ake cewa recall. Kundin tsarin mulki ya bani dama, kuma za mu yi organizing yadda suka zo suka zuba kuɗi, suka yi campaign, suka yi mobilizing mutane. Mu kuma aka ɓata mana ko aka yaudare mu ko aka ci amanan mu, za mu yi mobilizing kanmu ba tare da mun ba kanmu ko sisi ba, mu tabbatar da mun yi kiranye mutum ya dawo gida, ko kuma mu jira ka kayi ci taliyar ƙarshe, in ji 'yan siyasa, ko mu jira ka mu tabbatar da mu kanmu alkawari idan shekarar zaɓe ta ƙara tsayawa, ba tuba ba, ko me za ka yi, mun gama sallama ka saboda ka ci amanan mu. Ajiya, abubuwan da suke faruwa a wannan yanki abu ne abin takaici, amma babban matsalar ita ce daga mu ne, laifinmu ne, laifin stakeholder ne, wato shugabannin al'ummar da suka ƙyale al'ummar su suna zaune a cikin wannan yanayi. Ya za a yi ka zaɓi mutum, mutumin da da yawansu da aka zaɓe su akwai mutumin da bai da ₦100,000 tashi, akwai mutumin da bai da abun hawa ko guda ɗaya, amma in kika bashi wata 6 bacin ya shiga wannan majalisar, to su ne mutane na farko da zaki ga motoci sun fi 10 a gidajensu, suna da gidaje fiye da yadda ba kya tunani, su soma buɗe kamfanoni wanda dukiyoyin al'umma ne. Inda za ki bi asalin abin da kundin tsarin mulki ya ce a ba su na salaries da asalin abin da yake na allowances ɗinsu, to ko za su shekara 50 suna wannan majalisar, bai ishe su, in dai za su yi wa al'umma abin da ya kamata, bai ishe su a ce sun tara waɗannan motoci, sun tara waɗannan gidaje, sun tara irin wannan dukiyar ƙazama, kuma al'umma tana cikin yanayin da suke. Duk ki bi anguwanninmu, ki bi garuruwanmu, ki bi ƙananan hukumominmu, ki gaya min inda za ki iya presenting wata model school. A ina tunanin ilimi shine number one priority.
Shi da lafiya.
Babu kwamitin ilimi ne a majalisa? Ba a yin budget ne? Me yasa ba sa bibiya su tabbatar da an yi abin da ya kamata? Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi abin nan, ta ba da instruction cewa duk jiha ta fitar da akalla 25% ko kaso 25 na ilimi. Akwai jihohin da suka yi ƙoƙari wajen fitar da, misali kamar Kano ta fitar da kaso 29 da wani abu. To 'yan majalisu na ƙananan hukumomi suna following, suna tracking wannan budget din, su tabbatar da al'ummansu, ƙananan hukumominsu, makarantunsu sun samu abin da ya kamata, ko sai shekarar ta ƙare an yi allocation ɗin kaso 29.7 ya tafi a banza, a yi recycling, a ƙara wani allocation ɗin, mutane al'ummarsu ba su amfana ba. Sannan sana'o'i, mu al'umma arewa tun kan zuwan Bature sama da shekara 600 duniya ta san mu da ƙoƙari wajen neman na kai. Muna da ƙoƙari, amma ba a taimaka mana hajiya. Yanzu zaki samu wasu ne 'yan wasu yankin suke tsallakowa su zo arewa su kafa kamfanoni, hajiya.
Sosai.
Kai har da fararen fatan nan yanzu a jihohinmu sun mamaye ko ina. An kika je hotels nasu ne, bakeries na biredi nasu ne, kamfanonin da suke yin duk wani abu da kike tunani. Mu sai dai aka mai da mu kamar dillale, mu je mu siya mu siyar, mu siya mu siyar, mu siya. Sannan gaba ɗaya shugabannin al'umma ba za su iya waiwaya ce wai ina 'yan majalisunmu, wakilanmu. Mu fa ba ruwanmu da misali gwamnoni ko shugaban ƙasa ko wasu ministoci, tunda muna da wakilai.
Dama ai wanda yake kusa shi ya fi kusanci da kai.
Shi ya fi kusanci da kai, shi ake tunanin za ka iya kiransa abin nan. To idan Allah ya bamu dama nan gaba, akwai abubuwa da za mu bullo da su waɗanda za mu ƙara buɗe abin da yadda al'umma za su gane su kuma me ya kamata a ce sun yi domin ƙwatar 'yancinsu.
To gaskiya idan muka dawo, kana da rawar da za ka taka, domin wato ƙungiyar ku ta tuntuɓa ta majalisar da ya ake cewa matasa, zan ce dattawa, dattawa ga ɗan majalisar dattawa can, matasa ya kamata ku tashi ku yi kamar kuna yi kamar ba gobe wajen wayar da kan al'umma. Su ne abin dubawarku a harkar gwagwarmaya da za ku yi. Kafin mu je na dawo, muka dawo daga hutun rabin lokaci, zan tambaye ka, amma kafin mu tafi hutu na rabin lokaci, Malam Awwal, wace hanya kake ganin ya kamata a bi wajen jawo hankalin 'yan majalisun nan cewar sun dawo, sun zo sun waiwayi wato mazaɓunsu, sun waiwayi al'ummarsu domin su inganta su, su ma a tafi da zamani?
In faɗi gaskiya? In faɗi gaskiya?
Insha Allah.
A daina zaɓen su. Duk wanda aka zaɓa bai aiki ba, a kira shi ya dawo gida. In ba za a kira shi ya dawo gida ba, idan Allah ya kai mu zaɓe mai zuwa, kar a zaɓe shi. Saboda duk wata nasiha da za a yi, aya da hadisi, hajja, daidai wa duk wanda na sani na ja, ko ba gaskiya ba? Malamai Kuma ko da ke su ma malaman yanzu da su ake rabawa, saboda a yanzu malaman su ma akwai na jam'iyya kaza, akwai na jam'iyya kaza, su ma da su da nasu. Malamai su hau kan mimbari su faɗa mutane gaskiya. Mimbarin Juma'a wuri da za a tattauna.
Fara faɗa wa kansu gaskiyar da tukuna. To Malam Awwal, Lokaci yayi na tafiya hutu na rabin lokaci.
Ai yanzu gashi muna gayawa.
Dan na ƙyale ka sai ka tsallaka mu tafi ma mu manta da cewar akwai wannan saboda ɗaukan 'yan saƙonni. Masu kallo da sauraro, ku biyo mu, insha Allah za mu ɗora idan muka dawo daga hutu na rabin lokaci.
Mai talla shi ke da riba, wannan haka yake.
Ina 'yan kasuwa manya da ƙanana, ga dama ta samu.
Ku aika saƙonku nisan duniya, a ganku, a ji ku, a zuwa a sai kayanku.
Duka a farashi daidai da aljihunku.
A Muhasa TV da rediyo an sauƙaƙa harkokin talla fiye da duk yadda kuke tunani.
Kai dai taho.
Garzayo.
Hanzarto ka ci albarkacin garaɓasar da aka samar ta saka talla.
A tashoshin Muhasa TV da rediyo. Muna nan a Muhasa House.
Gida mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi, Farm Center, Kano.
Ko kuma ku kira waɗannan lambobin: 09041933734.
Ko kuma 08095222500. Ku dai ku riƙe taken, mai talla shi ke da riba.
Ilimi gishirin rayuwa. Gishiri ne ko sukarin rayuwa. To kaji kunu ko koko ba zai taɓa shayuwa ba in ba sa ba za ka ji daɗinsa ba. An ji zai shawo amma ba za ka ji daɗinsa ba. Haka gishiri, miya ba za ta yi daɗi ba in ba zuwa mata ba. To haka kai ma za ka zama garau garau.
Ku kasance da shirin Ilimi Gishirin Rayuwa daga Muhasa TV. Yana zuwar muku a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe, sannan maimaicinsa ya zo da ƙarfe 2 na rana a duk ranar Laraba, tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse. Ku kasance da Muhasa TV, da Hausa muke magana.
To madalla, Malam Awwal, na dawo gare ka. An ce in za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ka ja maka ka biya, kuma kai ka faɗi gaskiya ka ga abin da za a yi. To amma daga cikin abubuwa bayanan da ka yi magana cewar wai an tura ɗan majalisa bai yi abin da ya kamata ba, mataki na farko a yi masa kiranye kiranye, kamar yadda muka sha tattaunawa, yana da wahala ka'idojin su bin dokoki, tunda mun gani daga kan wannan baiwar Allah da aka so a yi mata abin da bai dace ba, wato ita Natasha ko. To saboda haka wannan ina ganin ba mataki ba ne, amma dai yaya za a bi a kwankwashi kan 'yan majalisun nan na su san cewar annabi ya faku?
Su san mun sani kenan, su san mun san abin da suke yi. Hajiya, matakin na farko tun daga zaɓen wane ne zai wakilce ku. Yau idan ka ce za ka dubi dan wane shi za ka zaɓa, mun koma zamanin primitive, mai ƙarfi shi yake da abin da yake yayi abin da ya ga dama, lokacin da kwaci da ƙarfinka. Idan muka ce ba nan ba, mun dawo lokacin sarakuna wanda sai kai ɗan sarki ne za ka yi sarauta. To yanzu abin da ya kamata mu shine a riƙa duba mutane masu nagarta a cikin al'umma, mutane masu nagarta haja. A duba mutumin da wanda an san idan an tura shi zai wakilci al'umma. Sannan a kaucewa maganar jam'iyya. Yau abin kunya, abin tada hankali, abin da ya kamata a ce masana kimiyyar siyasa su tashi su yi ca a kai, yadda ake nema a koma jam'iyya ɗaya a Najeriya. Dan Allah, wani abu gwamnatin APC ta yi wa Najeriya yau da wai mutane za su riƙa tururuwa 'yan majalisa suna koma wannan jam'iyyar, a daidai lokacin da ƙasar take nema ta gagari shugabannin ta riƙewa, a daidai lokacin da martaba da kima ƙasar nan ya zube a idon duniya? Har shugaban ƙasar Amurka wanda da suke zuwa Najeriya a ɗau babbar riga da hula a saka musu. Hajiya, a gabana aka yi Bill Clinton lokacin da ya zo Najeriya, aka sanya masa babbar riga, aka sa masa hula, ko ba haka ba ne? A gabana da raina da lafiyata, Shugaban ƙasar Amurka ya taso ya fito ya tari marigayi shugaban Muhammadu Buhari. Ba wani shugaban ba ne, wannan shugaban da ke kai, shugaba Trump. Yau amma wai wannan shugaban da a da yake martaba shugabannin Najeriya, wai kuma yau shine yake yi wa Najeriya karan tsaye, yake nuna mata yatsa, har yake cewa zai kawo mata hari.
Karan tsiya.
Ba ma na tsaye ba ne ko na tsiya ma yake mata. To yau hajiya, me ya jawo haka? Duk mutum maganganun da ake zuwa yanzu, an ɗauki wasu malamai ana ba su kuɗi suna yawo suna cewa wai ai musulunci ake so a yaƙa, yan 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 yan, a ci gaba da gwamnati addu'a, ana goya wa shugaban ƙasa baya. Ta ina za a goya wa shugaban ƙasa baya? Ta ina za a goya wa shugaban ƙasa baya? Ka bari mutuncin ƙasar ka ta zube, ka mayar da ƙasa ta koma kasuwanci. Rahotanni ta bayan fage sun fito, an ce duk sanatan da ya koma jam'iyyar APC ana bashi, ina ganin naira biliyan 100 da ko nawa ne?
Miliyan 200.
Kin gani? Shi kuma shi duk wanda ya koma a matsayin sanata.
ko da jama'a su duk wanda ya koma
Kin gane? A zo ana cinikin gwamnati, ya za a yi darajar mu da kiman ba za ta zube ba?
Daga ina suke fitowa ne?
Kuɗin da aka yi kasafi, ba yanzu da muka gama magana in an yi kasafi ga yadda ya kamata a yi ba, ga matakan da ake bi, ga matakan da ake bi, amma yau ba za a faɗa ba. Kuma in ka faɗa a ce ka yi rashin kunya. Duk wanda ya kalle mu yau a matsayinmu na 'yan jarida a Najeriya ya san cewa an ma kashe aikin jarida, ta yadda an ɗebi waɗanda suke masu kwaɗayi, kwaɗayayyu, an ba su manyan mukamai a gwamnati, suna ɗaukan wani ɗan abu suna bai wa 'yan jaridu na ƙasa. Ana bai wa wannan a tura masa 20,000, 100,000, 200,000, in an zo tafi aikin hajji a kai mutum aikin hajji, in kuma musulmi ba ne a kai shi Jerusalem, a ɗauki mutum a tafi da shi yawon buɗe ido. Shikenan, ya manta da aikin jarida, ya manta da nauyin da yake wuyarsa. Amma idan magana gaskiya ake, hajja, ya kamata a ce a halin da ake ciki wai gwamnatin ƙasar nan a koma maganar farautar jama'a su shigo APC ake yi, ba magana a zo a yi wa jama'a aiki ba. Dole ne hankali ya tashi, dole ne mutane su zama sun rasa ina za su je. Saboda me? Mutane sun bari 'yan majalisa sun mai da talakawa ba san me suke ba. Amma wa ya fara mai da kanshi bai sani ba, bai san me yake yi ba? Talakan ne.
Haka ne.
Wanda kuma idan kafafen yada labarai muka yi shiru, ba mu fito mun faɗi irin waɗannan maganganun ba, to wace irin Najeriya za mu bar waɗanda su taso? Kuma idan aka ce a ci gaba da tafiya, gwamnati nan shekara ta nawa? Shekarar ta biyu, lokacin ta shekara 4, idan abin da ake yi yanzu ne, sama da gwamnoni 24 yanzu a Najeriya suna jam'iyyar APC. Daga lokacin da aka ce an tafi zaɓe, gwamnonin ƙasar gaba ɗaya sun koma APC. Menene za a nuna wa ƙasar ko 'yan ƙasar da za a iya tabbatar da cewa wai an yi wanda ɗan Najeriya zai farin ciki? Kai kana Kano, kar ka gaya min cewa ai wane da wane da ke gwamnatin 'yan arewa ne. Kai a matsayinka na talaka, me ka ribata?
Haka ne.
In ka tashi zaka tafi yau, zaka tafi babban birnin tarayyar ka Abuja, hankalinka a kwance zaka tafi? Daga nan zuwa Kaduna, hajiya, kamar kiftawa ido za ka kaje. Amma daga Kaduna zuwa Abuja, wallahi da kasan an maka dan banzan duka haka zaka je. Hanya ta gagara.
Asiri.
Ɗaukan aiki, in an tashi ɗauka babu 'yan arewa a ciki. In an tashi magana za a je wakilci, shugaban ƙasa ya tura matarsa, kuma a ce mai shiru. An tashi ana magana, yau Trump ya zo yawa 'yan Najeriya sharri, musulmin Najeriya ya musu sharri, musulmin Najeriya kuma 'yan arewa an koma wai ana kare shugaba Tinubu. Me yasa a lokacin Jonathan ba a ce haka ba? Mutanen da aka kashe lokacin Jonathan, me yasa gwamnatin Amurka bata faɗi haka ba? Lokacin Buhari, mutanen da aka kashe, me yasa gwamnatin Amurka bata faɗi haka ba? Sai yanzu.
To, za mu lalubo, za mu sa wannan batu a mala.
So abubuwan ne, hajiya, Yawwa.
Shiri na musamman ya kamata mu masa zama na musamman insha Allah, wataƙila tunda muna da masani akan kimiyyar siyasar duniya ma baki ɗaya. In Allah ya kai mu ranar Laraba, wataƙila za mu ɗauko wannan batu na maganar Trump da maganar Kirista da Musulmi na Najeriya da shi shugaban ƙasa namu da wannan abu da ake neman a yi mana, wato a sha mu basilla. Bari in koma kan Zaidu ɗan gwagwarmaya. A matsayinka na ɗan gwagwarmaya, kuma ta wani fannin ma kai ma ai masanin kimiyyar siyasa ce, tunda yana daga cikin abin da ka karanta a cikin rukunin karatu da kai har aka zama abin da aka zama. Watakila yana daga cikin abin da ya yi motivating ɗin kamar haka shiga cikin harkokin jagoranci na ƙungiya ta matasa. A karan kanku, ku a naku a majalisar ku, wai shin ina kuka dosa dangane da wato wannan batu na wayarwa da al'umma kai na cewar ya kamata su san cewar Annabi fa ya faku?
To, ajiya, tunda duk da dai bayanin da muke yi ya fi ƙarfi akan Shirme da kuma rashin jajircewa da 'yan majalisu suke yi wajen ganin sun wakilci al'ummarsu, tunda ai wannan shine major abun ko?
Shi 'yan majalisu. Eh, shine, amma ai ka tuna, in baka manta ba, mun ce idan bera da sata, to daddawa ma fa tana da wari.
Da sata. Na'am.
Ko ba haka ba?
Wato Hajiya, a majalisar mu ta tuntuɓa ta matasan Arewa, muna da tsare-tsare da kuma ƙoƙari da muke. Misali, shekara sabuwa tana shiga, 15 ga wata na Januwari, muna yin International Remembrance Day of Arewa Heroes, wato ranar tunawa da jajirtattun Arewa. Duk shekara, shekarar mu kusan biyar shida kenan muna wannan taro, kuma wannan shekarar mai zuwa ma za mu yi.
Allah ya ara mana rai da numfashi.
Ana tana fita. Wannan rana ce da muke tunawa da 'yan mazan jiya, su Sardauna, su Tafawa Balewa, irin su Malam Aminu Kano, irin su Dan Masanin Kano, duk wani wanda yake dan Arewa wanda ya taɓa ba da gudunmawa wajen ci gaban Arewa. Sai mu gwada su mu ga irin ƙoƙarin da suka yi, su waye a raye yanzu wanda suke kwatanta ko suka ɗauko hanya, suke nuna kamar in aka ba su dama ko suka ci gaba a haka za su iya yin wani abu da gaba za mu tuna su.
da za su iya kama Insha Allah.
Duk shekara. Sannan muna gama wannan, akwai first quarter, wanda cikin wata 3 na farkon shekara muna yin taro na wayar da kan al'umma a jihohi 19 na Arewa da kuma Abuja. A Abuja muke somawa, sai mu a sauran jihohi. Muna second quarter, muna third, muna fourth quarter. Yanzu haka za mu yi fourth quarter a shekarar a Disamba, watan 12 na wannan shekara. To amma babban kalubalen da muke fuskanta shine, da a ce 'yan siyasa muke tallatawa ko goyon bayan misali jam'iyyar APC muke yi ko jam'iyyar PDP ko NNPP ko wata jam'iyya dai, da kuɗi da duk abin da muke nema sai mun gaji da shi. Amma tunda gwagwarmaya muke wajen wayar da kan al'umma, Hajiya, duk shekara, duk lokaci bayan wata 2 3 idan muka zo za mu yi abin da za mu yi, sai dai a tsakaninmu mu nemi kuɗi, mai donation, mai kaza, mai ɗaukar nauyin kaza, mai saboda a mu muna jin kamar gwagwarmaya muke, kamar abin da su Sardauna suka yi mu ma yanzu muna yi Dan ba mu san me gobe za ta yi ba.
Gwagwarmaya saboda shi ne ai gwagwarmayar. Kai da kansu ba don kuɗi ba. Haka ne.
Abu na biyu, Hajiya, shine duk ƙoƙarin da za mu yi, kamar yadda na gaya miki, tunda ba 'yan siyasa muke tallatawa ba, to ba ma al'umma kamar ma ba ma sa bibiyar abin da muke. In mun yi, sai dai kayan mu muka ɗauko. Zan baki ƙaramin misali. Shekarar da aka yi EndSARS protest, duk wanda ya kwana a Najeriya ya tashi ya san cewa Arewa Youth Consultative Council ta yi wani abu da ake cewa trending a Twitter, saboda mu muka so mu fitowa muka wayar da kan al'umma a jihohi 19 na Arewa cewa wannan gago abin nan da ake protest da ake yi, eh, protest ne ana, amma idan kuka dai shigo Arewa ana da wani ɓoyayyen agenda da za a lalata economy Arewa, wanda da an bari ya escalating, Allah kaɗai san me zai faru.
Hidden agenda. Ake cewa.
Haji, a lokacin haka ni threat na sai aka tura min message sama da 9,000 da wani abu na kisa, na kaza, na kaza, saboda mun abin nan yan kudu suka ɗimke manya irin su Dele Momodu, irin su Jim Iyke, wanda influencers ne, wasu su suna harkar industry na Nollywood, wasu su 'yan jarida ne. Ina gaya miki irin kalubalen da muke fuskanta, amma mu samu 'yan arewa da za su mara mana baya su nuna sun ji daɗin wannan gwagwarmaya da muka yi, ba a samu ba.
To ai yanzu ko ina ganin ban da tsinin fashinka ba.
Na'am.
Saboda ba wai shirin namu ba akan wannan ba ne, kamar yadda ka faɗa. Gundari ne sa shine akan ayyukan 'yan majalisu.
To ƙoƙarin
To amma laifin da abin da ya sa ne maka wannan tambayar, nace ko a matsayin ku na 'yan matasa kuma da kuke jagoranci, me yasa? Saboda kalmar nan da wato Malam Awul ya amfani da ita, in daddawa na da sata shi ma, amin, da bera na da sata, daddawa tana da wari. Saboda haka sakaci nake so mu fito da shi na al'ummar mu, waɗanda su ne suke zaɓen shugabanni, 'yan majalisar nan da suke zuwa su je su. Yanzu misali, kaga shekarar zaɓe ai ta kusa, kakar zaɓe ta kusa, daga an shiga watan Janairu shikenan kuma an busa begila, sai a shiga hidima. To za su manta da wannan wahala da ukuba suka ji, in dai za a je a dan saka maka yar data, ko za a ce maka ka shiga rediyo ka yi magana, ga yar 5, ga yar 10, ga yar waye da wannan kaza kaza, ko kuma a dan watsa musu tsaba fi a ce an zo an yi empowerment, an baka kaza, an baka kaza, an baka kaza. Za su manta da ukuba da wahalar da suka sha, su kuma sake mai da su. To shine a nan nake son in ji rawar da za ku taka wajen cewar a yi kifi na ganin ka mai jar koma. Yawwa, shine magana ta.
Dama Bayanin da nake na dan ɗauko dai kalubalen da muke fuskanta ne. Abu na biyu, ajiya, muna ƙoƙari wajen ganin duk lokacin da matsala ta taso irin wannan, muka fuskanci akwai matsala, muna rubuta wa sarakunan gargajiya. Yanzu kamar wannan matsala ta Trump da ta zo, abu ne da ya kamata 'yan majalisunmu su ya kamata su yi bara a fita a wani irin A duk wani abu da za a yi wajen ganin an kare Najeriya. Ba wai talakawa ne za su fito suna supporting Tinubu ko suna supporting 'yan majalisunmu.
Gaskiya, a yi kwakwaran ihun da daga nan Amerika za ta ji abin da ake faɗa.
Yauwa, saboda ai American sanata ne ya yi raising, ya yi moving motion, ko sanata guda. Amma mu muna da majalisa ta muna da 'yan majalisa a jihohin arewa a Najeriya kusan 1,200 da wani abu, 'yan majalisun jihohi. Sannan muna da 'yan majalisar wakilai, muna da sanatoci. Har yanzu ba mu ga wani abu da aka yi aka mayarwa da America martani ko aka yi dai wani abu wanda zai kama da yayi daidai da muradin 'yan Najeriya ba.
A dunkule ba? A dunkule.
Sai mu dawo kan maganar laifin al'ummominmu. Hajiya, duk wanda kika gani dan majalisa ko sanata yana da polling unit, yana da ward, yana da local government. Mai al'ummarsa suke yi wajen assessing ƙoƙarin da yake yi wajen kare mutuncinsu? Har yanzu akwai 'yan majalisun da ba su taɓa moving motion ba ko ɗaya. Tun da suka shiga majalisa, in suka shiga suka yi hakan nan, ko kamara aka hasko, sai dai ki gansu suna bacci. Hajiya, da yawansu ana zaman majalisa suna America ko Ingila ko Dubai ko China, sun tafi yawon buɗe ido. Bacin ga al'ummar da suka aika su wajen ganin sun kare martabarsu. Da haka matsala ta farko shine laifin talakawa ne, matsala ta biyu laifin shugabannin talakawa ne. Malaman shugabanninmu na addini da sarakunanmu da attajiranmu waɗanda a cikin al'ummanmu suke, me suke yi wajen ganin ana haɗuwa lokaci-lokaci wajen tattaunawa don a assessing shugabanni?
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Kowa ka gani yana da inda ya fito, yana da kansila, yana da chairman, yana da ɗan majalisar jiha, yana da reps, yana da sanata. Muna assessing ɗinsu mu ga abin da muka tura su su suna yi. Sannan muna jiran su sai sun dawo ne su zo su yi mana wani campaign, koko tun yanzu mun soma ɗaura ɗan ba, mun soma ɗana musu tarko don mu kada su.
To
Don wannan magana ce a buɗe kamar yadda Malam Awal.
To Malam Zaidu, batun namu yana da faɗi ƙwarai da gaske gaskiya, kuma ga masu kallo da sauraro har sun fara bugu waya ma tun kafin mu fara mu buga musu lambar wayar 09122230000. Filin Ina Muka Dosa, muna saurara ku. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To ina ganin kamar baya jin mu ko an samu matsala la wato da ta haɗaka. Masu kallo da sauraro, yanzu ga mu nan gare ku. Wato za mu fara amsa wayoyinku inda za ku ba mu wato naku gudunmawa ko shawarwari dangane da maudu'in da muke tattaunawa akan batun wato ayyukan 'yan majalisu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wakilin talakawa, me yake faruwa? Ko datse layin aka yi daga can ne saboda an ga ka ɗau ɗumi?
To Allahu ya alamu.
To madalla, kafin mu ji kuma gashi yana ta nuna yana harba cewar alamar an ɗaga wayar, amma kuma ba a jin abin da ake faɗa.
Da alama dai.
Saboda haka bari in koma kan Malam Zaidu ya ƙarisa bayani kafin mu ga yadda za mu bullo wa al'amarin wayar tamu. Amma bari mu sake gwada wannan wayar, in bai ba sai mu tafi gurin technical officer. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To fa na san fa masu kallon mu suna nan yanzu a cike, wasu suna jikinsu ma watakila ya kama rawa, ana ta son a zo a ba da magana. Malam Awwal, ya muke ciki da layin waya?
To a koma kan shi
To
To Na
bako kafin.
Malam Zaidu.
ajiya, wato babban abin da nake son in faɗa a nan, aka ce hit the nail on the head, ka daki kusa akan yadda ya kamata. Bambancin al'ummar arewa da kudu shine kudu, talakawan kudu ba ruwan wani da ɗan siyasa ko neman wani abu wajen ɗan siyasa.
Ɗan siyasa, gaskiya babu Allah ba mu samu.
Kamar yadda ya bayani ɗazu, mu nan muna jiran matata ta haihu ka bar ragon suna, zan yi aure ka taimaka min da sadaki, da kwano na gidana ya rushe ka min kaza, ina buƙa. Hajiya, kudu ba wannan.
Babu.
Kowa is contented, ya yadda iya inda Allah ya ajiye shi abin, amma fa dole a yi assessing ɗinka akan abin da aka tura ka, me kake yi.
Ya wadatar zuci. Gaskiya.
Har da aikin da ba naka ba ne idan ya taso, ai stakeholder ne kai a shugabancin al'umma, me kake yi, hajiya?
Haka ne, haka ne.
Sai fa mun dawo, malamanmu na addini sai sun dawo sun gaya wa mutane gaskiya. Zamanin a tsaya ana shiru ko ana kawaici ko ana ya ƙare. Asalin shugabanci yadda ya samo asali addinin musulunci ne.
Gaskiyan magana. Haka yake.
Dauloli na musulunci ya tabbatar da malamai a da su ne 'yan siyasa, su ne shugabanni. Haka ne?
Haka yake, haka yake.
Don haka yanzu ko malamai ba za su shigo cikin siyasa ba, dole su gaya wa mutane gaskiya game da siyasa.
Haka yake.
Dole a riƙe mutane su zama accountable.
Salamu alaikum.
Dole mutane shugabanni.
To madalla ga wa alaikum assalam wa rahmatullah, da wa muke magana?
Salamu alaikum. Hajiya, barkan ku da yamma, da fatan kun wuni lafiya.
Insha Allahu khairan.
Mai magana san basi ne kan da garin kunya kuma dan ƙungiya ne da gobe sai Allah.
To muna sauraron ka.
Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Batutuwa da kawo na annan yammaci.
Amin ya rabbi.
Kuma tsakanina da Allah fa wannan abubuwa da aka faɗa, to ai yanzu yan majalisar ma ba ma a ganin su. Da mu kuma mu da muke a nan karkara ma an shafe wani shekara ko watanni ma ba a gan su ba ma bare a ji su. Kuma ni ina cikin ma ko da suke irin buɗe ofis ofis ɗin nan, a ce wannan ofis ɗin dan majalisa ne, in kana da korafi ka kai.
Haka ne.
To gaskiya fa yanzu babu wannan korafi, babu wannan ofis ɗin gaba ki ɗaya. In ma yana nan dai mu san inda yake ba.
Haka ne.
To kuma bare ma a sa ran wai za a zo a aiki. Kira fa abin da inda za a yi sai a duba a gyara, kuma a san su kansu su gyara su nutsu su san abin da suke yi.
Haka ne.
Ina muku alkhairi da fatan za ku tashi lafiya. Malam Basi ne kan da garin kunya.
To mun gode Malam Basi, mu ma kairan gare ka insha Allahu. Kuma gaskiya ya kamata a ce ku kamar misali yadda ka ba da na garin naku na wannan ofishi da suke budewa na jam'iyya, ya kamata a ce ku bibiya don a dawo da shi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan ku da yamma.
Barka ka dai, da wa muke magana?
Sunana Hamza Abdullahi Sani, ina magana daga unguwar Yakasai.
To Malam Hamza, muna sauraron ka.
Wannan maudu'i da kuka ɗauko abu ne mai kyau, Allah ya saka da alkhairi.
Amina ya rabbi.
Wato mu tambayin da muke so ne a ba komai ba ne ba, shine ba su kuma da su ƙara dagewa wajen wayar da kan mutane kurum kan yadda za su samu shugabanni na gari. Shugabanni na gari kuma muna magana ne mu akan wakilai.
Haka ne.
Ba magana ake akan gwamna ko shugaban kasa ba. Muna magana specifically akan da majalisa ta dattawa da ta dokoki. Wanda su ne duk inda aka ci gaba za ku ga su suke kawo a kikikaka duk lokacin da wani shugaba ya zo da wani abu na san ransa.
Haka ne.
Misalai da dama marasa adadi sun faru a ƙasashe mabambanta wanda za ki ga prime minister ko shugaban ƙasa ya yi murabus akan abin da bai kai ya kawo ba. Ba komai ba ne wai ke kawo wannan, ya san duk inda za a je ƙarshe dai tuɓe shi za a yi.
Haka ne.
Wannan abin dai. To wakilai na gari ni a tunanina su ne wa'inda ya kamata a wayar da mutane su sa a gaba. Kamar yadda suke faɗa, a ware mutane na gari sahihai a tura su su wakilci mutane. Duk lokacin da wani shugaba ya zo ya kawo wata magana da bata shafi talaka ba kwata-kwata, al'amuransu ne na kasuwancinsa, kamar yadda siyasar duniya suke kasuwanci da al'umma su ma suke yi, a samu inda za su rinka dakatar da su suna taka musu wuri. Wannan maudu'i da kuka fito da shi, Allah Ubangiji ya biya ku da mafificin alkhairi duniya da lahira.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Na gode sosai, Hamza Abdullahi.
To madalla, mu ma mun gode ƙwarai da gaske. Gaskiyar magana kenan, in dai za a haɗa wato ƙarfi da ƙarfe guri guda, ko shakka babu ina ganin za a samu biyan buƙata. Bari mu je waya ta gaba. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawwa, in ce da na ji ta kurma shiru.
Ba daga gare mu ba ne, daga wato can me ake shikenan ya sake tafiya ma. Daga ake cewa service providers ko. Salamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Allah ya gambo ya karin haƙuri.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To Allah ya ji kanta, Allah ya sa mutuwa hutu ce a gurinta, kuma Allah sa suna gidan aljanna.
Amin ya rabbi. Amin dan arzikin Annabi da Alkur'ani.
Amin, kuna tare da Muhammad Almiskin.
To muna sauraron ka.
Wato kin san babbar matsalar abin da yake faruwa a arewacin Najeriya, su talakawa ba su san abin da suke ba, su kuma shugabanni gaba ɗayansu ba su cancanta ba.
Haka ne.
Yawwa, da a ce talakawa sun san abin da suke yi, to da wannan gidan rediyon kawai ya isa a ce sun zaɓi shugabanni na gari. Kuma kamar yadda kullum ake cewa shugaba na gari, shugaba na gari, to ni na fi so duk wanda zai ce shugaba na gari ya dinga cewa Allah ya ba mu shugaba na gari da talakawa na gari.
Gaskiya.
Yawwa, wannan shine gaskiyar magana. Kuma shi wannan kin ga duk abubuwan da yake faruwa game da na Amerika ɗin nan, ai sai mu yi amfani, mu yi aiki da hankali, wannan ya fi aiki da Aiki da hankali ake cewa wannan ya fi aiki da agogo.
Da agogo. Da Agogo.
Shin yanzu misali shugaban ƙasar Najeriya yana wa Amerika biyayya ne yasa suka yi masa haka, ko baya musu biyayya? Sanin kowa ne dai ya sani duk shugaban da ba zai wa tura biyayya ba, to ba za su bashi akan kujerarsa ba. Wannan shine gaskiyar magana.
Haka yake.
To kuma dole ne su shugabanninmu da talakawanmu, don Allah ka kin ga yanzu kamar bisa cikin Hausa rediyo, ba wai dan ina bugo muku waya ba ne, ina buga sauran kafafen.
Kafafen yada labarai ba ƙwararrun yan, ba wani gidan rediyo da yake da ƙwararrun 'yan jarida irin Muhasa Rediyo.
Insha Allah.
Na tabbatar da wannan. Na tabbatar da wannan.
Insha Allah.
To saboda haka da a ce talakawa suna jin magana, ai da wannan jallaku jallan ma da ake da su ai da ba ai ba. Tashi lafiya, mai magana ma mai almiski.
To, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna ganin kamar misali lokaci ya yi mana halin nasa, so ba za mu samu damar ci gaba da ɗaukan waya ba. Daga farko ne muka dan samu yar tangarɗar na'ura, ko da ke ba daga gurinmu ba ne, daga can gurin service providers ɗinmu ne na layukan da muke waya. Amma insha Allahu muna ganin za mu sake ware lokaci na musamman, domin gaskiya wannan zama da muka yi guda ɗaya bai isa a ce an kammala kan abun ba. Ya zama na kamar shafar kai ne ma aka yi, tunda an fito da abubuwa da dama da ya kamata a ce wato an jawo hankalin al'umma da su kansu 'yan majalisun. A nan a madadin mamallakin waɗannan tashoshi masu tarin albarka, Malam Muhammad Baban Daidai, da kuma ita shugabar gidan, jagoran mu Hajiya Aishatu Sule, da mataimakiya Hajiya Halima Jimro, jagoran shirin Malam Muhammad Awal Suleiman muna nan tare da shi, da kuma bakonmu na musamman Malam Zaidu, da wato daraktan da ya ba da umarni a ɓangaren mu na talabijin, da kuma abokan aikinmu na ɓangaren rediyo, da dukkanin waɗanda suka taimaka, musamman ma shi wannan Baba Hamisu da muke tare da shi a nan ɗakin gabatar da shirye-shirye. Ni Gambo Ahmad Mustapha nake cewa ma sake saduwa da ku ranar Laraba in Allah ya kai mu a wannan fili mai albarka na Ina Muka Dosa.